من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. الحمد لله. يوم 27 ga watan Rajab, hijira 1441, za mu fara gabatar da karatu a cikin littafin fiqhu, amma ta wani fuska daban. Wato shi fiqhu kalma ce wadda take amma, wato tana da afrad masadik a ƙarƙashinta. Za ka ga shi fiƙihu sai ka ce a fiƙihu yan kasimu akwai fiƙihul ibadat, akwai mu'amalat. Haka za kuma idan ka ɗauki ibada sai ka ga yana da furu da yawa. Wa kazalika idan ka ɗauki mu'amalat shi ma yana da furu da yawa. Hakanan akwai fiqh wanda yake kharijin wannan, kharijul ibadat wal mu'amalat. Masalan fiqhul ba'duha fi afwa, sashin su a cikin ibadat din, masalan kaman fiqhul khumus, fiqhul zawaj, mawaris, as-sala ila akiri. Hakanan kuma akwai fiqhu irin fiqhul siyasa, fiqhul muqawama da sauransu. Hatta wannan ciwon da ya bullo na corona, Allah ya mana tsari da shi, shi ma yana da fiqhun shi. To ba wani abu dai da ba shi da fiqhu. To a cikin wannan fiqhu mu fiqhun da za mu yi magana a kai shi ne mun ɗauki ɗaya ciki, shi ne za mu yi magana a kan fiqhu nizamil usrati a ina fil Qur'anil Karim. Za mu yi magana a cikin fiqhu nizamil usra fil Qur'anil Karim, wanda Dr. Gadir Hamudi ya wallafa insha Allah. Shi kuma wannan malami ya kasa littafin shi zuwa gida uku ne. Ya mai babi babi guda uku. Su ne ainihin abubuwan ra'isiya a cikin littafinsa. Babi na farko shine albabul awwal, na tahaddathu an kaifiyati takwinil usrati bima yartadihi shari'u wa bima yansajimu ma'al aqli salimi. Wato babin shi makasaman ra'isi na farko, babin shi na farko wanda zai magana ne akan yadda za a gina su usra, wato iyali, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da shi, daidai da yadda Allah ta'ala ya yadda da shi, da kuma yadda shi hankali wanda yake lafiyayye zai ga lallai ya yi insijami, wato lallai ya yi daidai da haka ɗin, hankali ya hukunta eh lallai wannan tsari ɗin da aka yi ɗin ya yi daidai. To wannan babi na farko kenan, yana da magana doguwa akan wannan, insha Allah za mu dinga ɗauka kaɗan kaɗan muna magana a kai. Babi na biyu zai yi magana ne a yaqul albabu Thani na bahasu an kaifiyati idaratil usra bima yatanasabu ma'a mabadi'il islam. Zai yi magana ne babi na biyu akan yadda zai yi bincike akan yadda zai zama ainihin ana kula da usra ɗin, wato bayan an kawwana ita usra, wato an gina ita usra ɗin a'ila, to kuma yaya za a tafiyar da ita. To babi na biyu zai yi magana ne akan wannan insha Allah, wanda daidai da yadda ainihin shi Islama ya tanada. Sai babi na uku shi kuma ya tanawalu ahkamil inhilalil usra, wanda shi kuma babi na uku zai yi magana ne akan inhilal, ma'ana inhilal ya infikak, yani zai rarrabe abubuwa usra ɗin daidai wa daidai ya tahlilinta har ya zama an samar da al'umma ta gari. Insha Allah littafi ka tukaf wannan littafi akan wayannan Abubuwa guda uku zai yi magana, ya yi bahasi a cikin Alƙur'ani da kuma tafsirin a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a kan ma'anan su ayoyi ɗin da zai yi bahasi a kai. To amma kafin ya shiga wannan karatu ya ɗan yi madkhal, wanda madkhal ɗin shi ya ƙunshi abubuwa guda huɗu, ko kuma in ce ya ƙunshi abubuwa guda biyar shi madkhal ɗinsa. Sannan kuma ya yi khitama. Amma a madkhal ɗinsa abubuwan da ya ƙunsa shine muhim ahammiyatul bahsi wa ta'rifil usrati wa makanatiha fil mujtami'il insani wal Islami. Zai yi magana akan muhimmancin bahasin wannan bahasi ɗin na shi a'ila, domin babu a'ila babu al'umma, in al'umma, in gida bai kawwanu ba za a samar da al'umma mai amfani ba. Zai yi bahasi mai akan zai ga muhimmancin wannan bahasi ɗin, sannan kuma shi wannan usra da nake ta faɗa zai yi ta'arifinta insha Allah a nan gaba. Sannan zai yi magana akan ita matsayin usra ɗin ko kuma ita mace a society mujtami'ul Islami, wato a cikin jama'a ta musulmi, ta ɗan adam kai insani. Hakanan meye daur ɗinta, meye ƙimarta, matsayinta a cikin kuma a mahangan musulunci. Insha Allah wannan a madkhal wa'annan abubuwa guda biyar su ne zai yi magana a kansu. To a ƙarshen littafin shi kuma zai yi khitam, wato a khitama ɗin shi shine zai fitar da nata'ij, domin duk littafin da aka yi kamar yadda malamanmu suka koyar da mu, idan mutum ya wallafa littafi amma ya zama babu natija, ba samara, me yake so ya isar a littafin shi babu wannan, to wannan littafin lagau ne kawai, ya zama wasa. Dole shi ɗan adam yayin da zai wallafa littafi yana da dalilin da zai wallafa littafi, kuma a ƙarshe yana so ne ya isar da saƙo zuwa ga wata al'umma, yana so ya isar mata da saƙo daidai da yadda zauƙ ɗin shi ya bashi. To shi ne sai ya zama littafin shi ya zama kammalallen littafi. Insha Allah a littafin zai mana bayani da ayoyin Alƙur'ani, zai iya ya maimaita su a wani guri, amma yakan yi hakan ne saboda mene? Ƙara kafa hujja, wato ya kafa hujja a nan gurin da aya, an jima ya ƙara kafa hujja da ita a wani guri insha Allah. To dama mun ce a madkhal ya yi magana akan abu guda biyar, akwai ahammiyatul bahth da zai yi magana a kai. To yanzu ya fara da shi muhimmancin wannan bahasi ɗin a cikin al'umman musulmi. To alƙur'anu wa ahkamul usra, yanzu ya shiga, bai fara bahasi akan abin da muka faɗa wancan saman ra'isi guda uku da muka faɗa ba, ba su ba ne yanzu. Yanzu madkhal ɗinmu ne za mu ɗan yi shimfiɗa insha Allah, a nan gaba za mu ɗaura akan ainihin maudu'inmu da za mu magana a kai. Amma yanzu ne yana so ne ya faɗa maka muhimmancin wannan bahasi ɗin. Innal muslima ya'taqidu bi an bil qur'ani bima huwa manhaj wa dastur li hayatil insan, kuma wa huwa ahadu thaqalain. Shi mutum musulmi ya yi ƙudiri, ya yi imani cewa Alƙur'an shi ne tsarin shi, shi ne constitution ɗin shi na rayuwarsa ta shi ta ɗan adam. Wato musulmi, duk musulmi yana da wannan. Kuma shi wannan Alƙur'ani ɗin huwa ahadu thaqalain, yana ɗaya daga cikin nauyaya guda biyu, allazaini awsana rasulu sallallahu alaihi wa alihi bitamassuki bihima, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mu yi riko da su bayansa. Inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballah wa itrati ahla baiti. Na bar muku ababe nauyaya guda biyu, su ne Alƙur'ani da Ahlul Bait. Alƙur'ani samit, Ahlul Bait kuma su suke fassara shi. A wani ruwaya kuma ya ce Alƙur'an a sikilul awwal akbar min athani, wato Alƙur'an akbar min athani.
To wannan Alƙur'ani musulmi ya yi itikadi cewa lallai shine constitution ɗin shi na rayuwarsa. To wata masiku bil Qur'ani ya tadallabu fihmu ayatihi hatta yatasanna lana imtisalu ma arada Allah subhanahu wa ta'ala minna. To kuma shi riko da Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ke cewa na bar muku nauyi guda biyu, in kuka riko da su ba za ku ɓace a bayana ba. Kawai mujarradin kawai ka ce na yi riko da Alƙur'ani shikenan, a'a, yana buƙatuwan fa sai ka fahimci ayoyin Allah ɗin. Idan ka fahimci ayoyin Allah ɗin har ya zama wannan ya taimaka maka gurin misalta umarnin Allah subhanahu wata'ala. Amma idan baka fahimci ayoyin Allah ba kawai ka ce ka yi riko da Alƙur'ani, kaga kenan ba ka da bambanci da wanda zai zo ya jera su kawai a cikin ɗaki bai san ma'anarsu ba. Yawwa. Haza ba'da al-faragi min i'tiqadina bi anna al-Qur'an al-Karim yunazzimu hayata al-insan fi dunya. Wannan bayan mutum ya dama ya yi ƙudiri cewa Alƙur'ani mai daraja shine yake tsara wa mutum rayuwa a wannan gidan duniya ɗin. Wa yaj'alu hayatahu sa'ida. Alƙur'ani shine yake sanya rayuwar ɗan adam ta zama rayuwa mai arziki, rayuwa mai albarka. Qabla wusuli ala thawabil akhirah, kafin ya je ya samu lada na lahira. Idan mutum ya yi tamassuki da littafin Allah subhanahu wata'ala, to shine zai taimake shi a rayuwar duniyar shi, zai ga yayi rayuwa tsaftatacciya, balle kuma idan aka je a gidan lahira. Wa zalika li anna i'tiqadana bi anna khaliqana azza wa jalla la yatruku al makhluqa min ghairi hadin nazari. Domin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma mu ce itikadin mu, shi wanda ya halicce mu, wato Allah subhanahu wata'ala, ba bai bar wa'annan halittu da ya halitta ba ba tare da wani mai shiryawa ba. Nazari muna da hadi an nazari wa hadi al'amali. Hadin nazari man huwa? Wa huwa alquran. Hadin nazari shine alqur'ani, zaka yi bincike a cikin shi ya zama yana shiryar da kai hanya madaidaiciya. Wa hadin amali, sai kuma ainihin mai shiryawa wanda yake shi kuma a aikace yake shiryar da kai. Wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa itratihi at-tahira, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da tsarkakan ‘ya'yansa alaihi salatu wassalam, allati khassaha Allah bi mazaya khassa, wanda wannan itra din Allah subhanahu wata'ala ya keɓance ta da wasu darajoji keɓantattu wanda bai ba wasu ba. Shi yasa tunda ko suna da darajojin da ba a ba ma wasu ba, sai Allah subhanahu wata'ala mene sai ya ce, sai ya umarci manzon Allah da ya bar mana su a bayansa, su ne Alqur'ani da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Wa min zalika na'lam, da haka ne za mu sani cewa bi anna ilmal Qur'an al-Karim daruri lana, cewa lallai sanin ilimi na Alqur'ani mai daraja ya zama wajibi a gare mu, ba shawara ake baka ba, dole ne, dole ne ka sani. Iz bi tatahaqqaqu sa'ada fi dunya wal akhirah, domin da idan ka sani da shi ne zaka zai zama ainihin ka samu arzikin duniya da lahira. Idan ko mutum bai san shi ba, kaga zai zama yana cikin bata, tunda Allah ne, manzon Allah ne ya ce in tamassaktum bi ma lan tadillu. Wa bima anna al-Qur'an al-Karim yatanawalu jami'a majalat al-hayat, duk da Alqur'ani mai daraja yana shiga kowane fage na majal na rayuwa, ba ranar da za a ci maka Alqur'ani ya tsufa. Qur'ani duk wata majal na rayuwarka yana nan a ciki. To akan wannan ne in ji shi bayis din yake cewa faqad ikhtartu al-majal allazi yata'allaqu bil usra min khalal al-ayat allati tatahaddathu an al-ahkam ash-shar'iyyah lil usrati bi shaklin a'am. To da na ga cewa shi Alqur'ani na Allah subhanahu wata'ala yana shiga kowane fage na rayuwar ɗan adam, ba wani guri da Qur'ani bai shiga, baya tsufa. Sannan la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To ganin wannan ne ba sai ce cewa sai kawai na zaɓi wani majal nima a rayuwar, na ce to bari in tattauna a wannan majal ɗin da shi wannan littafi mai daraja shine Alƙur'ani. Wani majal na ɗauka shine abin da ya rataya ga iyali, usra, abin da ya ayoyin da suka yi magana akan usra da hadisan da suka yi magana a kai, sai ya zama na zaɓi wannan fage ɗin zan tattauna a kan shi.
Bi shakli na'am, ta fuskaci na gama gari, wato zan shiga can, zan shiga can, ko ina in yi bincike don in nazzama rayuwar mu ta yau da gobe a duniya da lahira. Wa inna ma'rifata ayatil ahkami fil usra wa tatbiqiha min khilal matali al-Qur'an la yakfi litahaqquq an-nizam an-namudhaji lil usrati al-muslima min duni muraja'ati khazanati ilmi al-kitab. To, tunda mun san Alƙur'ani yana shiga kowane fage yayi hukunci a gurin, sai na ɗauki fage na usra. To shi kuma sanin ayoyin Alƙur'ani ɗin game da shi sha'anin su usra, wato iyali, da ɗabbaƙa su ta hanyar idan na ce zan yi bincike a cikin Alƙur'ani, to ba fa zai wadatar mini ba kawai in buɗe ayoyin Ƙur'ani in ce kawai in na ga wannan aya tana magana akan usra ni zan zo in mata hukunci. Hakan ba zai wadatar ba ga ita usra wanda suke musulma, ga a'ila musulma ba zai wadatar ba. Dole sai an koma zuwa ga wanda su suka taskace ilimin littafin. Dole ne in na ga Ƙur'ani zai shiga can, zai shiga can yayi bayani, to dole in koma tunda akwai wanda su suka san meye wa'annan ayoyin suke nufi, in nemo ilimi da gurin sai in ɗabbaka akan wannan. Su wane ne wannan? Al'itratu tahira allati sharat lana al-ayatul ahkami wa bayyanat lana tatbiqataha wa tafasil ahkamiha wa adabiha. Wanda zan koma gurin su su fassara min wannan hukunce-hukunce na wayannan ayoyi wanda suke shiga gurare daban-daban, su ne itra, wato 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa ali waɗanda ya ban mana su a bayansa. Su ne suka san Alƙur'ani, su ne za su gaya maka ma'anar ayan Alƙur'ani, su ne za su ce maka tana nufin kaza ne, ba kai ba ne za ka faɗa da kanka. To, wa khairu dalilin ala zalika annana kathiran ma nastadimu bi mashakilin fil hayati al-usra ma fihmina li ayati al-ahkam. In ba ba kuwa ai dalilin da yake nuni akan haka dole sai an koma gurin su, ai a rayuwar mu mafi yawa muna haɗuwa muna fama da mashakil, matsaloli na rayuwa. Kaga mutum ya ta faɗa da faɗa da wannan, yana matsalar shi da iyalin shi, wancan matsalar shi da iyalin shi, tare da cewa ga Alƙur'ani din, tare da cewa kuma mene ma'a fahmina li ayatil ahkam, tare da cewa mun fahimci fa ga yadda fasara ayat take, amma me yake kawo mana mashakil? Mun fahimci yadda ayat take, amma me yasa muke samun mashakil? To a nan gurin fa haza ya dillu ala fuqdani shay'in muhim. Wannan yana nuni ne akan mun rasa wani abu mai muhimmanci. Dalilin da yasa kenan muke faɗa cikin mashakil din. Menene wannan abun? Wa huwa ma'arifil itrati tahira. Shine ba mu san 'ya'yan annabi ba. Da mun san 'ya'yan annabi, mun san ilmomin su bidikka, to ba za mu rinka faɗa cikin wannan mashakil din ba. Ba mu fahimci itra ɗin nan ba litilkal ayatul qur'aniyya, a waɗannan ayoyi din. Amma da mun fahimci itra ɗin mu, su ne za su zo su baka hukunci akan ayoyi din, su gaya maka yadda za ka yi, to da ka ta hallala mushkilolinka na cikin gida. Wa kaifa la, ta yaya ba za su zama su ne ba, wato itra ɗin nan, wa hum ahadu thaqalain, su ne ɗaya daga cikin nauyin nan guda biyu, alladaini yasuna al-ummata min al-inhiraf, wanda suke kiyaye al'umma daga karkacewa daga bata. Tunda annabi ne ya faɗa ke cewa taraktu fikum thaqalain kitaballah wa itrati. To idan ko ka riƙe ɗaya ka bar ɗaya zaka bata. In ka riƙe Qur'ani ba itra sunan ka batacce, in ka riƙe itra ba Qur'ani sunan ka batacce. Biyun ake haɗawa. Shi Alqur'ani shi samit ne baya magana, shi ko itra, ita ko itra ita kuma menene? Ita ce take fassara maka wannan Alqur'ani din samit. To in ka haɗa su biyu shine zaka samu natija a rayuwarka tsarkakekkiya. Insha Allah za mu ɗaura a nan gaba a inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.